Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
Ba haɗa gulbi da ƙorama.
Dan ba daidai ba ne.
Ba a haɗin ɗan gida da baƙo.
Ba daidai ba ne.
Ba a haɗin ɗan cimau da ado.
Ba daidai ba ne.
Maganar haɗin Shata da Rarara ba abin da za a zauna a yi ta magana shi ba ne ba. Ya kamata idan an yi ɗaya kawai a tashi a batta. Ana ce a waƙar shi ta Ado Ɗan Kore, ya ce ku ba haɗa gulbi da ƙorama.
Dan ba daidai ba ne.
Ba a haɗin ɗan gida da baƙo.
Ba daidai ba ne.
Ba a haɗin ɗan cimau da ado.
Ba daidai ba ne.
Ok. Maganar ya kuji, maganar haɗin Shata da Rarara ba abin da za a zauna a yi ta magana shi ba ne ba. Ya kamata idan an yi ɗaya kawai a tashi a batta. Na je ina karatun digiri na biyu a kimiyyar siyasa. Na ce zan yi bincike na na karatun digiri na biyu kan gudunmuwar da Mamman Shata ya ba da. Aka yi ta mamaki, wai dan me zan ɗauki Shata in ce zan yi bincike kan shi? Na ce to akwai abubuwa kamar guda huɗu ko biyar da duk mai rai, mai hankali, mai tunani, mai ilimi, idan ya tsaya ya kalle su zai san cewa Shata daban yake daga cikin sauran makaɗa da mawaƙa na ƙasa Hausa baki ɗaya. Duk wani mawaƙi da ke ƙasa Hausa baki ɗaya. Kaga dai na farko, Shata an ba shi lambar yabo ta MON. Tun lokacin lambar yabo a Najeriya ba a siyasantar da ita ba. Shata, lokacin da jami'ar ABU ta cika shekara 25 da kahuwa, ta kirawo shi, shine mutum na farko da ta fara ba lambar yabo ta honorary doctorate degree kan gudunmuwar da ya ba da a ƙasar Hausa. Lokacin yaƙin duniya, yaƙin basasa, an samu matsaloli da yawa. Bayan an gama yaƙi, an zo an constituting wasu abubuwa guda uku, 3 R's, ba wannan ta Tinubu ba, a'a, 3 R's ta gwamnatin Najeriya bayan an gama yaƙin basasa: rehabilitation, reconstruction, reconciliation. Aka zo aka ce cikin waɗannan ukun ina Shata zai taka wata rawa ta ƙoƙarin faɗakar da mutane da wayar da kan mutane. A nan ne ya yi waƙoƙin haɗin kan Najeriya. A nan ne aka zo bayan an gama yaƙin basasa, aka rasa mai gyaran fulogin mashin, Inyamuri ɗan arewa ya gudu ya tafi. Aka nan ne aka yi waƙoƙin cewa arewa su tashi su halka. Najeriya ta cika shekara 100, an yi centenary celebration 2014, aka yi centenary celebration, Najeriya ta cika shekara 100. Shata ya rasu 1999. Kaga shekara 15 tsakanin centenary celebration da rasuwar Shata, kuma Shata ya fara rasuwa. An yi identifying mutum 100 da suka ba da gudunmuwa a Najeriya, aka ba su award wanda Goodluck Jonathan ya ba da. Shata yana kabari aka yi identifying sunan shi, family ɗin suka je suka anso. Ta yaya za mu zo mu ɗauki wannan comparison ɗin mu ce muna neman mai adalci? Bari in baku wani misali. Kwanaki wani yake gaya mana wata magana, na ce ka je ka ɗauki waƙoƙin da Shata kaɗai na mata, waƙoƙin da ya kaɗai na mata a rayuwar shi, yana da waƙa sama da 150. Ka gaya mana mawaƙin ƙasa Hausa guda ɗaya mai waƙa 150. Mawaƙa waƙa 150 gare shi, sama da 150 na mata kaɗai. So babu wani mawaƙi a ƙasa Hausa da yake da waɗannan yawan waƙoƙin baki ɗaya na maza da mata.
An ce waƙoƙin shi na mata guda 480 ne ma.
To ni dai ina da sama da 150, suna nan a wayata, duk mai so sai in bashi. Ni ne wannan binciken da kaina na kammala abina, ina da shi. Wani abu shine, idan muka dawo maganar siyasa, in muka dawo maganar siyasa, da Allah ina sa hankalin ku ya dawo nan kuta. Tun daga neman yancin kai har ya zuwa Tafawa Balewa, ina jin in banda gwamnatin Aguiyi Ironsi da ta wata 6 da gwamnatin Shonekan da ta yi ƙasa da wata 2, babu gwamnatin da Shata bai shiga aka dama da shi ba har ya mutu, ko ta soja ce ko ta farar hula. Duk gwamnatin da wani zai mani mentioning nan yanzu, zan gaya mai wata waƙa da gwamnatin ta kira shi ya yi ta domin gwamnatin wani tsari nata, wani program ko activity ko project nata, dan Shata ya ba da gudunmuwa dan ya zama accepted ga al'ummar Najeriya a wancan lokacin.
Ba mu misali da Abdulsalam Abubakar.
Abdulsalam Abubakar, maganar siyasar SDP, PDP da APP da AD. Ai Shata ya yi partaking a cikin siyasar PDP. Ya yi shiga campaign na Umar Musa Yar'adua. An zo campaign, an yi zaɓe, ya ci. Ai program ɗin gwamnatin Abdulsalam Abubakar ɗin ce na cewa transition daga soja tashi zuwa hannun farar hula.
Idan muka dawo maganar siyasa, Shata ya shiga siyasa, ya tsaya takarar siyasa, ya ci zaɓe, ya wakilci gundumar Musawa a ƙaramar hukumar Kankiya kahin a creating local governments, a zo a transition 1979. Shata ya partaking wannan. Sannan Shata, ina zuwa, Shata ya yi chairman na SDP na Huntuwa Local Government. Sannan Shata ya yi takarar gwamna under SDP a Katsina State, ya yi ta shugaban kasa under SDP a Katsina State. To, tsakani ga Allah, ana magana gudunmuwa sai kai. Your Excellency, da kai maganar bada award, bari ka ji in baka wani tarihi daga binciken da ne na aikin karatun da nake yi. A lokacin da aka samu matsala, Shata yana GNPP, su Shagari suna NPN.
A gurguje.
Wacce siyasa ta ci Kaduna State? GNPP ta ci Kaduna State, NPN na shugabancin kasa. Saboda haka cikin tsarin da 'yan siyasar Old Kaduna State suka yi a wancan lokacin, PRP ta ci, sorry. To, sun zo sun haɗa kai tsakanin GNPP, haɗa kai aka yi tsakanin GNPP da PRP da ya sunan guda jam'iyyai su uku dai suka haɗa kai, suka zo suka kaɗa NPN a Kaduna State. Da aka zo aka yi wannan kama Shata aka yi, aka kai shi kotu, aka ce ana cajin shi da wasu criminal laifuka. So aka ce a zo a yi reconciling, a releasing din shi, sannan a zo a yi agreement ya koma NPN don Lawai Kaita ya ci zaɓe 1981, 1983, sorry. Amma inda Shatan bai koma ba, wallahi abinda manyan mutane da na hira da su, ɗaya yana nan da rashin speaker yayi, Dan Musa Ira Dan Musa, shi ya gaya mana ce plan ɗin da suke kenan. Kuma aka yi ƙoƙarin mai martaba Sarkin Daura Muhammadu Bashar da Minista Bello Maitama aka yi conniving, saboda tsakanin Shata da Bello Maitama akwai kyakkyawar dangantaka. Aka zo aka mai da shi NPN. Sannan aka zo aka yi zaɓe, NPN ta ci zaɓe a tsohon jihar Kaduna, kuma Shatan ya taka muhimmiyar rawa. A lokacin da aka zo SDP NRC, haka ba inda Umar Musa bai taka da Shata ba, da jam'iyyar SDP da Baba Gana, ana yaƙin neman zaɓe.
Na aka yi tekun fasha?
Ƙwarai kau, ƙwarai kau. Tekun Fasha tsakanin Mani da Mashi akai. In akwai ɗan Mashi a nan, akwai wani mutum ana ce mai Mamman Easy, yana nan da rashi a Mashi. Shi ya yi ciyaman na SDP na Mashi Local Government a lokacin, tare da shi aka yi Tekun Fasha nan. Ko ɗaya shi ce wacce? To, kun ji ga ma ɗaya daga cikin system. Dan aka yi wannan Tekun Fashan, kuma kowa ya sani a wannan lokacin murɗa zaɓen aka yi, aka ba NRC saboda wani dalili na siyasa da ba zai tabbata mu faɗa shi.
Ya ce ku kaji ku hito ku yi kiwo.
Gashi anaba. Baba Gana ya halbe shawu. Tsaya ka ji. Kahin nan da Allah akwai magana da nake so in yi. Tsaya ka ji, malam. Akwai, tsaya ka ji. Makarantun Minti ɗaya.
PRO, zan dawo gare ka.
Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.